ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
To, barkanmu da sake haɗuwa kenan ko a wannan yammaci ta ranar Talata, yau 17 ne ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, daidai da 10 ga watan ɗaya ko shekara ta 2023. A wannan shine darasinmu na biyu a cikin wannan ɗan takaitaccen littafi ko saƙo da muke karanta na babban malami Sheikh Alkasim hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu, a kuma zama na biyu. Ina ga haka abin yake ko? Ranar farko mun karanta shafi na ɗaya, na biyu, na uku, muna cikin na huɗu. Za mu tashi sunansa shine ta'atullahi wa rasulihi, kamar yadda muka sani, tsantsan biyayya ga Allah da manzansa. Duk wanda aka je lahira kaga ya rabauta, to ya bi Allah ne, ko da ko dan annabi ne shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana na Fatima, ya ce da ita, ki tashi ki aiki, domin ba abin da zan iya amfana miki a wurin Allah ranar alkiyama. Abu na farko da zai bayu zuwa ga Allah ya miki rahama, ma'ana shine sai kin bi Allah. Kuma mun ga a tarihi waɗanda suka taso a gidan tsantsabaragen zallan kafirci, amma saboda ɗa'ansu ga Allah da annabin lokacinsu sai Allah ya kuɓutar da su. Daga cikinsu kuma a mata kuna da matan Fir'auna, Asiya ko? Kun ga abin da Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani: wa daraballahu mathalan lil ladina kafaru ra'ata fir'aun ko? A eh, haka Allah ya buga misali ga waɗanda suka yi imani, ya ce da iyalin Fir'auna. Kin tabar duniya ta roƙi Allah ya gina mata gida aljanna, kuma Allah ya amsa mata. Me ya janyo haka? Shine da'a. Kamar yadda kuma duk irin tsaftan gidan da ka fito da asalinsa da usuli da kake da shi da komai da dukiya da matsayi, idan ba ka bi Allah ba, to a wurin Allah kai kaskantacce ne, a wurin Allah kai kaskantacce ne. Mun ga misalai da yawa a jiya, mun gani a shekaran jiya, mun gani a jiya, muna gani, mun gani a yau. In ka ce a shekaran jiya shine zamanin annabin da ba namu ba, Allah ta'ala ya faɗa Annabi Lut da Annabi Nuh, su ma haka ya faru da su. Kun ga 'ya'yan annaba ma annabawa kaɗai ba, manzanni ne. Manzo yana gaba da annabi, manzo yana gaba da annabi. Amma Allah ta'ala ya ce a ranar kiyama za ce da su wa qila dukhulan nara ma'ad dakhilin, ku shiga wuta tare da wanda suke dawwama kaskantattu, tare da cewa matan manzanni ne ba, wanda duk a duniya a lokacin su ake saurara ma sai sun faɗa sannan abi. Rashin wannan ɗa'an shi ya cutar da su. Ina fata mun fahimci wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan za ku ga sahabbai kusan duk da su ake yin misali a nan, don su ne zakaran gwajin dafi a gidan imani da aiki da shi. In ka bi hanyar su, to ka shirya ka tsira. Ko a jiya a magana kadai idan mutum ya kuskure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna rashin tarayyarsa da shi, to wannan mutumin zaka ga ba zai yi albarka ba, ko sai ya haɗu da wata jarabawa, ko da mutumin kirki ne kuwa. Kai ba mutum ba, hatta dabbobi. Tafiya ake, za a yi tafiya, wata raƙuma ta yi tutsu tana gardama ga mahayinta, kawai sai ya zazzage ta, ya la'ance ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wace raƙuma ce wannan aka la'ance ta? Aka ce kaza ce ta wane. Ya ce ku cire ta, dan mu la'ananniya tsinanniya ba za ta tafi a cikin mu ba. Ashe kun ga zaman waɗanda suke ba masu saban Allah a cikin musulmi dalili ne da ke sabbaba kaskanci. Wanda ya rawaito hadithin ya ce wannan raƙuman sai da aka wayi gari Mun ganta tana yawo a kasuwa, ba mai ƙaunarta, ba mai sha'awanta, ko kaya ba a ɗaura mata, ta zama watsatsiya sai da ta mutu. To haka abin yake. Wani ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sunansa Huznu, bakin ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na canza maka suna, na mai da kai Sahal, ka koma mai sauƙi. Ya ce a'a, ni ba za ka canza mun sunan da iyayena suka samu ba. Manzo Allah ce to haka din. Jikansa yake rawaito ya ce tun da ya ƙi karɓan wannan canjin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi kun gani jikansa ne, har yau muna fama da bakin ciki a gidanmu. Dama alhuzunun bakin ciki da damuwa. An ce ai wallahi garin fanwa na can na ci da wuta. Subhanallahi, an taru dangi an ji an kashe, an gama mai karo kasu, ya ce ga yarinyan wance ta faɗa rijiya. Haka suka yi ta fama. To cikakken nasara yana cikin da'a wa Allah ne. Cikakken nasara da Allah ta'ala ce wa in tudi'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Har sai amma Allah biyayya, an yi masa da'a, sannan ke cin nasara. To waɗannan hanyoyin da'an su ne abin da muke nema, saboda duk abin da aka samu a duniya idan bai kai ka zuwa ga yi ma Allah da'a ba, to gaskiya baka ci nasara ba, gaskiya baka ci nasara ba. Ko me ka samu, ya zama kuɗi, ya zama mulki, ya zama sarauta, ya zama 'ya'ya, ya zama dangi, ya zama duk abin da zai zama, in dai bai kai ka zuwa ga cin nasara ga abin da Allah ke so ba, to gaskiya kai ba baka arziki ba, an dai baka wani abu daban, amma ba arziki sunansa ba. Arziki shine abin da zai kai ka ranan gobe a rinka cewa da kai salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Aminci Allah ya tabbata a gare ku sakamakon namijin haƙurin da kuka yi wurin bin umarnin Allah da kauce masabo da haƙuri akan ƙaddarori masu zafi. To amma dai ku sani kun samu gida na ƙarshe mai daɗi wanda ba sauran baƙin ciki kuma da damuwa a cikinsa. Ya Allah ka sa muna da rabo a ciki. To malam yayi magaban da za mu tashi da take da istijabatu ghairu rusul, ko haka ne? Amsa ma wani wanda ba manzo ba, rashin amsa ma menene wani amsawa ga wani wanda yake ba manzo ba ne. Yawanci zai rinka ba su taken da wani sai ka shiga cikin abin da ya kawo sannan za ka gane. Yakan yi haka saboda ya ja hankalinka zuwa ga ka ji abin da aka zo maka da shi. Malam ya ce wa hawariyu Isa istajabu lahu, mataimakan Annabi Isa. Kowane annabi kusan ko manzo yana zuwa da masu taimaka ma da'awarsa. Shi yasa galibi zaka tadda duk manzon da ba a amsa da'awarsa da wuri ba, to yakan yi tsawon rai fiye da sauran, kamar Annabi Nuhu alaihi salam. Sai da Allah ta'ala tabbatar da ya samar da ko 'yan yaya ne waɗanda za su ci gaba da tafiyar da da'awar, sannan sai Allah ya amshi rayuwarsa. To Annabi Isa alaihi salam mataimakansa istajabu lahu, sun amsa masa. Qala lahum Isa, Annabi Isa alaihi salam ya ce da su, man ansari ila Allah, wane ne mai taimaka min zuwa ga Allah? Waye wanda zai zo mu karfafi juna wurin bin Allah? To ku ɗauki wani darasi a nan, ashe duk ƙarfin imaninka kana buƙatar mataimaki. Haka ne, duk ƙarfin imaninka kana buƙatar mataimaki. Sannan kuma darasi na biyu shine ki gane matuƙar ba ki zauna da mutanen kirki ba za ki halaka. Tabbas, ko 'yar wace ce ke kuma komin iliminki ne, ba ki zagaye kanki da mutanen kirki ba, to za ki lalace, ba ma za ki san kin lalacen ba. Na momi ita ce na ari guda biyu ko a basu ga waɗanda na ara ko an samu? Wallah ya kare da kyan na samu ku wannan. Malam suwa na baka naka ko? A da Allah Muhammad Sani ban bashi ya kawo ma ba. Ko na amsa ya rab. To ya kamata a abin na dawo da shi, zan kawo insha Allah. Jama'a muna fahimta ko? Duk wanda ya zauna da mutanen da ba su taimake shi akan imani ba yayi asara. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin shi ma nan ba Annabi Isa ba ne? Ai Annabi Isa ma daga shi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? Da bayan tafiyansa wanda ya biyo baya shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To tun kafin zuwa Annabi Isa, tun Annabi Musa alaihi salam, Kai tun Annabi Ibrahim ma, wanda shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa babansa ko har ya masa takwara a cikin 'ya'yansa. Tun Annabi Ibrahim ai 'ya'yansa mataimakansa ne, sa Annabi Ismail, ko ba haka ba ne? To haka Annabi Musa alaihi salam, shi sai ma da ya ɓara da ya ce ma Allah ɗaukin sarki wa ja'alli waziran min ahli, ka sa mun mataimaki a cikin dangina, cikin iyalaina. Kuma Allah ta'ala sai bai ce da shi a'a ai kai kaɗai ka isa ba, kai kaɗai gayya ne. Kun gane ko? Da ya ce Haruna akhi, ina roƙon alfarma ma a samun Annabi Harun. To ƙarshe abin da za ku lura shine da a ce abin da Annabi Musa ya nema ba zai masa amfani ba, Allah zai ce bai da amfani. Kama Annabi Nuhu alaihi salam ya roƙi Allah ya kuɓutar masa da ɗansa, sai Allah ta'ala ce innahu laysa min ahlik. Kun ga shi ma ya ce min ahli, Annabi Nuhu shi ma ya ce innahu min ahli, duk magana ahli. Allah ta'ala sai kora na Annabi Nuhu alaihi salam ce innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih. Wannan ai bai da amfani, ko ya zo jikinka shirme ne, kai dai ka haife shi amma matsugunin ku ba ɗaya bara alkiyama. Kun ga wannan jarabawa ce mai zafin gaske a rayuwa. To amma Annabi Musa alaihi salam shi sai Allah ce shi idhab anta wa akhuk, ko a cikin Qur'ani mun samu haka, duk da wasu ne suka faɗi hakan, amma dai sun tabbatar dan uwansa ne. Idhaba bi ayatina, ita ya kamata in kawo. Allah ta'ala ce to ku tafi ku biyu din, kenan zai maka amfani. Da ko ba zai amfani ba da Allah ba zai ce mishi su je tare ba. To a nan ma Annabi Isa gashi yana cewa man ansari ila Allah, wane ne wanda zai taimake ni zuwa ga Allah? Ashe dole ki samu wani abin da zai karfafe ki bin Allah cikin mutane. Kuma mutanen kirki ana gane su ta inda maganganun su ke ƙara miki kusanci da Allah, ganin su ke sa ki tuna Allah. Maganganun su zai rinka kusanta ki ga Allah, ganin su kuma na faɗakar da ke Allah ɗin, ɗabi'unki kina jin abu. Waɗannan su ne mutanen kirkin da ake nema. In kun kalli rayuwar sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam cike yake da irin wannan. Shi yasa su sahabbai a lokacin su ma sai su zo ƙauyen da ba musulmi ba ne kwata-kwata, ba su taɓa haɗuwa da su ba, kawai da sun tsaya gaban suka ce ku musulunta, duk sai su musulunta. Saboda da ganin su. Hadisin Abdullah bin Salam ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso daga Makka zai zo Madina zai hijira, ya ce na ƙosa ya zo saboda shi filosofa ne, ya san abin da ake na psychologist da sauransu. Su sukan gane ma makaryacin mutum saboda sun gajiya, sun gayo, sun goge a rayuwa. Ya ce ana cewa ga Annabi sallallahu alaihi ya iso, gashi ya iso, kwana murna zai je ganin shi. Ya ce ni ko kutsa wanda nake ba wai dan abin da su suke ba ne, sai dan in je in kure shi in ga ya yake, mu fafata da shi ta babun tattaunawa. Ya ce amma wata matsala ɗaya da ta faru ita ce ina haɗuwa da shi, ya ce ina arba da shi, ya ce wallahi sai na ga fuskan shi ba fuskan makaryata ba ne. Ya ce sai na zubar da duk wasu makamai na kawai nima na musulunta aka fafata tare da ni kawai. Har ma shi ya fara ruwaito hadisin da aka fara faɗi a Madina, hadisin farko a garin Madina shi ya ruwaito hadisin. Ya ce na ji hadisin farko da ya faɗa shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, silil arham, ku sada zumunci ko da babu daɗi kar ku yanke shi, wa at'imu ta'am, ku rinka ciyar da abinci kar ku yi rowan abinci, ko da rabin gwangwani ne kar ki ce ai mu ba mawadata ba ne, ƙara kaɗan rinka ba almajiri ko ɗan kaɗan ne ya karɓa ya sa bakin salati ya miki addu'a, kila ta nan Allah zai miki rahama. At'imu ta'am, ku ciyar da abinci. Wa sallu bil layl, ku tashi ku yi sallah a cikin dare, wan nasu niyamun, lokacin da mutane ke bacci. In kun yi wannan to kun gama naku, saura ubangijin ku shi kuma me zai muku? Tadkhulul jannata bi salam, aljanna ce cikin aminci, cikin aminci. Wata ta ce sai mun musu gwalo kan mu shige, na ce ke kin magansu, ai mu yan wuta kam ya Allah ganin su ma mun haƙura, kakka samu ya Allah, Allah ka sa mu cikin masu shiga a gujen nan, waɗanda za su ce ina siraɗi, a ce shekara 500 ko wuce shi an gama magana. To a tashi a aiki, Allah yana cika alkawari, mu ne dai ya rage namu mai abin da ya kamata. Allah ka taimake mu. Qala al-hawariyun, sai mataimaka suka ce ma Annabi Isa nahnu ansarullahi, mu ne mataimakan Allah, mu ne masu taimakon addinin Allah.
Amanna billahi, kuma wallahi ka tabbatar mun yi imani da Allah, duk lodin da zaka daura za mu bi. Ina fata mutanen Kurmin Mashi kuma ku zama haka ko? Eh, duk abin da ya zo akan sunna kawai ku riƙe, da daɗi ba daɗi, Allah dai ya sa mu gama lafiya, an gama. Wa hathal jinnu ba'dhum ba'dan, malam ya ce kai ba ma mutane kadai ba fa, hatta aljanu sun kwadaitar da junansu ila ijabati du'a illah, zuwa ga su amsa kiran Allah. Domin mun ji a cikin Suratul Ahqaf gashi nan suna cewa ya qaumana wa idh sarafna ilayka nafaran kenan ko min aljinni yastami'una alqur'ana. Wasu tawaga na aljanu sun zo wucewa suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raira alqur'ani. Da suka koma zuwa ga mutanen shine suka ce ya qaumana, ya ku mutanenmu, ma'ana ya ku aljanu yan uwanmu, ajibu da'iyallahi, ku amsa kiran mai kira zuwa ga Allah, ku zo ku ji ga annabi ya zo, ku zo ku yi imani da shi. Wannan yana nuna mana san alkhairi ga dan uwanka ko? Eh, kakka zama mutum mai kaushin zuciya, mai kaushin magana. An gane ko? Mai kaushin magana mara tausayi, Allah baya son irin waɗannan mutanen. Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa sai da Allah siffanta cewa inda haka yake to da sahabbai ba za su yi imani ba, don ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Na ƙarshe fa idza azamta fatawakkal ala Allah. To shine ana son mutum ya zamto mai san alkhairi wa dan uwansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin sahabbai ya ce wane ne cikin ku zai karɓi wasu kalmomi guda biyar ya aiki da su ko ya sanar da wanda zai aiki da su? Abu Huraira, Allah ya ƙara da gare shi, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni ne gani. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna ya ƙirga mun su guda biyar ɗin nan. Ya ce ittaqil maharima, ya kama hannunsa ya lankwasa masa yatsa ɗaya, ya ce ka ji tsoron cin haramun da aikata haram. Takun a abudan nas, Allah zai baka dama ka zamto mafi bauta a cikin mutane, wanda Allah zai yadda da kai bautanka ta shigar da kai aljanna. An gane ko? Ya ce da shi wa ahsin wa wardi bima qasama Allahu lak, ka yadda da abin da Allah ya raba ya baka a duniya, kakka zama yaki halal yaki haram sai ka tara dole. Takun agnan nas, Allah zai sa ka zamto mafi wadatan zuciya a cikin mutane. Wa ahsin wa hibba lin nasi ma tuhibbu li nafsik, ka soma mutane irin abin da kake soma kanka. Malamai suka ce na alkhairi. Takun muslima, zaka zamto tsantsan musulmi irin wanda Allah ke so. Na huɗu ya ce wa hibba lin nasi ma tuhibbu li nafsik ko a wa ahsin ila jarik, ka kyautata ma makwabcinka, takun mu'mina, zaka zama mumini. Na ƙarshe ya ce wala taktharu dhahik, kar ka yawaita dariya kaman wani sakaran ina ke cewa, kaman wawan ina. Allah ya sa kan ji kun ce mun Madina dan za mu faɗa da ku. Yawwa, har gara ku ce Amurka zan yadda, ko ba haka ba ne? Yawwa, Madina ba sakarai, Madina ba sakarai, ko ɗan gari ko baƙo ba sakarai a Madina. Ko ba ku yadda ba? Ba ku yadda ba? Duk duniya in ba maka ba garin da ya kai Madina, saboda Madina ce kaɗai garin da in dai kana cikin ta, hadisi ne ingantacce kuma wannan malamin ya rubuta shi a littafinsa na gani, ya kawo hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai kina zaune a Madina, in dai kina cikin Madina, to zunubanki zuba suke, kankare miki zunubai ake yi. Don haka yanzu da wanda ke zaune a Madina yana bacci, da ke da kike nake ta astaghfirullah wa tubu li astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa, hukuncin ku ɗaya. Bacci yake amma aikin da kike shi da darajar Madina ya samu wannan. Ko ba ku gane ba? Yawwa, ita ce ba mai santa sai mumini, ba mai kinta sai munafiki. Annan sallallahu ya ce in duk duniya za ta bi nan, ya nuna hanyar can, hanyar Zariyan nan misali, tunda a nan muke ba Madinan ba, kamar ya ce haka, kun ga nan Zariya take ko? Yawwa, ya ce a'a, in duk duniya za su bi nan kai hanyar Sabon Tasha. Ya ce yan Madina su bi hanyar Zariya, su bi nan dama na. Ya ce to zan ƙyale yan nan in bi mutanen Madina. Ya ce san mutanen Madina alaman imani ne, ƙin su alaman munafurci ne. To wasu kuma sun ce Karbala ta fi Madina, shi yasa na kawo muku wannan. Sun ce Karbala ta fi musu Madina. To Allah ya kyauta.
Ya jama'a, suka ce ya qaumana, ya ku mutanen mu, ajibu da'iyallahi, ku amsa mai kiran Allah, wa aminu bihi, kuma ku yi imani da shi, ku gaskata saƙon da ya zo da shi. Yaghfir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wa yujirkum min azabin alim, sannan zai ba ku mafaka, ma'ana zai tsiratar da ku daga azaba wanda take mai raɗaɗi. Yanzu kun ga ashe amsa ma manzanni, istijabatu ghairir rusul, amsawa ga amsawan wasu waɗanda ba manzanni ba zuwa ga manzanni, shine da yanda ya kamata taken ya zama. Kun gane ko? Amsawan wasu wanda ba manzanni ba zuwa ga manzanni yana haifar ma mutum ya zamto mai da'a kuma ya samu aljanna, tun daga shi a nan mun ji. Sai na huɗu, musabaqatu sahabati li ta'atillahi, rigengeniya da tseren da sahabbai suke yi zuwa ga yi wa Allah da'a. Shi kuma darasin da ake so mu ɗauka don mu koyi kenan, tsere da gasa. Ba ki ce ke yanzu duk mota in ta fito latest ai mai gidan ke siyan miki, to sai mene? Ko kuwa ta ce ani duk wani leshi in dai ya fito da an je umara a Hilton za mu ɗauke shi, ko mu tura England ko kaza, ko a oda ko a wane ne, ni kin gama hannukan depositing kafin ya fito. To sai me? Likafani za a naɗe kyajiya. Wa billahi alladhi la ilaha illa huwa, har yanzu kyautar sadakan shi ma ana bayarwa a wasu masallata. Nan za a ci kwikwiya ki a saki. Kin sa zani, wai an ce ki sa hijabi, ta ce duk tsadan zanin nan. Ayya, ai ana ku gane ku mata fa, ana koya muku sa hijabi a duniya ne da ana muku yadda ake so a tsare ku daga azaban wuta. Kuma ko kin ki ko kin so, sai ma kina da gata ne za su miki hijabi in kin mutu. Sai kina da gata, in baki fada wani ramin da ba a ganki ba, ko ki fada ruwa ya tafi da mutum ya riɓe a can, duk yana faruwa. Mai gata ne ma za a yi masa wankan gawa. Wannan mai gata ne, mai sutura, ko ba haka ba ne? To za a ce ranar sa hijabin ki na farko shine ranar ake ku naɗa saman ku ba mu ƙasan nan, yanko mi kozaran a tsakiya ake kulle shi, ku ɗan kama kafan na rawa, kwa iya buɗewa ku haɗa yatsun ku ɗaure da ko bandeji, amma kan ku sa mai kala, ku sa kafir. A'a, me ke faruwa? A akin sallama da gida ne kuma ba dawowa. La yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Wasiya na cewa da Allah ku shuka mun bishiya, ku gina mun rijiya, a dan sai buta da Qur'ani a kai mun masallaci. Inna ai hajjiya da baki kina raye ba yanzu ta kure. Wannan kuɗin kuma na magada ne, rikici ma za a fara yi akan shi bayan baki nan, sai Allah ya tsare. An fahimta? Yawwa. To shine a nan ake so mu gane su sahabbai suna rigingeniya, suna ƙoƙarin kowa gasansu shine mutum ya sauri ya amshi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. ونال الصحابة رضي الله عنهم الفضل لصحبتهم وإخلاصهم وسبقهم في الاستجابة لله ولرسوله. ما ya ce ونال الصحابة, sahabbai ko sun samu alfadla, wani irin matsayi da daraja. Sahabbai sun samu daraja da matsayi li suhbatihim, saboda irin kyautata zamantakewansu da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarayyansu da shi, wa ikhlasihim, kuma sun samu matsayi saboda tsabagen yin su domin Allah. Kaga sahabi ya rasu malam, an zo mai wanka, balarabe, amma a ga tabo baki a nan bayan shi. Wani ya tambaya garin ya, sannan ne a gane. Makwabta suna zaune cikin dare za su ji an jefa musu abinci ta bayan katanga. Kan ka fito ka ga waye, ka ce Allah saka da alkhairi, ya gudu. Sai mutum ya rasu a gane ashe shi ne mai ɗauko abincin na ka faɗan shi ya jefa ma mutane talakawa a gidajensu. Sai a lokacin wankan gawa ke ganewa. Kai kun za ka ba da sadaka ka yi selfie. Inda ma a ce mutane ne kasa suka tara kuɗin, sai a yi ma uzuri, ba naka ba ne, ko wakilci kake, kamar yadda wani ɗan uwa Mubarak, ko Mubarak sunan shi ko, yayi a jihar Kano na yarinyar nan mai sallah. Wannan muna fatan insha Allahu ladan shi sai ya samu ferin da ake tsammani. Kuma alhamdulillah, duk wanda ya san shi ya san mai tarbiyya ne. Ina fata mun fahimta. Amma da aikinka ne na kai kadai wanda kai, sai ka zo kana nuna ma mutane, to aka bata aikin, kuma an yi baya ba zani kenan, ka yi shirme, ka saba. In wakilci ne wannan daban, amma ko wakilcin ne shi ma sai ka ji tsoron Allah, ka tabbatar dan Allah kake wannan, kuma tsakaninka da mahaliccinka. In ka yi dan shi ya sani, in ba dan shi ba kai asara. An gane? To shine a nan Mala ya ce sahabbai sun samu wannan matsayin saboda tarayyarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin sahabbansa, wa ikhlasuhim, da yin su domin Allah, wa sabqihim, da kuma rigayansu, fil istijabati, na amsawa ga lillahi, ga Allah, wa li rasulihi, da manzansa. Za ku gani a gaba irin amsawan nasu, zai kawo ta gaban. Fazadat rif'atuhum inda Allahi, wannan gaggawan nasu da ikhlasi da kyautata zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara musu ɗaukaka a wurin Allah Maɗaukakin sarki, ta yadda za mu fahimci cewa ku kalla ku gani, umiru bi istiqbalil Ka'aba, an umurci sahabbai da su bar kallon Baitul Maqdis su koma su fuskanci Ka'aba. Ana faɗa musu wannan, fa hawwalu wujhatahum, kawai sai gashi wato sun karkatar da fuskokinsu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kwaɗayin ya zamto a farkon musulunci Baitul Maqdis ake kallo a matsayin alƙibla, an gane ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta sha'awan a ce Ka'aba ne yake so a ce a kalla. To amma Allah bai ce ba, sai bai yi ba. Shine Allah ta'ala ce qad nara taqallubi ne wajhika fi sama ko falanuwalliyannaka qiblatan lati tarda fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Abinda kake neman ya samu. To lokacin da aka yi wannan min Baitul Maqdis, su karkatar da fuskansu ga barin kallon Baitul Maqdis a ilaiha, zuwa ga Ka'aba, hinama sami'u, a yayin da suka ji wannan sanarwa, bi taghyiriha, na cewa an canza alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba, wa hum fi sala, sanarwan ya zo musu suna sallah ce. A wata riwaya mata ba da bayanin cewa sallar la'asar ce, suna cikin sallah. Walam yu'akhiru, sai ba su jinkiri ba, walam yu'akhiru imtithala ila salati allati taliha, sai ba su jinkirta cewan to ai bari mun idar da wannan sallan, sallan da ke biyo bayanta za mu canza alƙibla ba. An gane ko? Shine ma'anan walam yu'akhiru imtithala ila sala, ba su jinkirta riko da wannan umarnin da aka ba su ba, ila salatin lati taliha, zuwa ga sallan da ke biyo baya, wato magariba kenan. Ba su ce to bari ko aiko daga magariba mun samu sabon alƙibla. A'a, ai kawai malam sai aka ga liman kaka kaka yana juyawa. Ha, kaga fareti na sunna kenan a cikin sallah, ko ba haka ba? Amma wasu yan mata yanzu duk rawan TikTok suka iya. Ni ina mamakin macen da ke fitar da tsaraici ko ta fitar da batsala a kafan sadarwa. Yanzu irin waɗannan matan ko ba a je lahira ba, ba su tunanin za su iya haifan 'ya'ya salihai a ban ƙasa? Don Allah, wa zai so yau ɗan shi ya zama nagari, nagartaccen mutum, duk da ba laifin shi ba ne, amma a rinka ɗaga a ce gafa mahaifiyar tana, gafa kaza. Wasu sun ban labarin wani yaro da ya fitine su da rashin kunya da kaza da kaza, beje kawai wata rana suka bari yana zuwa, sai suka kira wani aboki suna zuwa, sai aka ce da wance ba ta ce kaza ɗinka ba? Ya ce eh, wance yar kaza kaza, eh ita ka. Tun daga ranar bai iya ƙara magana ba yaron, dole ya bar unguwa. To yanzu ke waɗannan batalolin da kike yi da waɗannan 'yan nanayen da Allah ba sun haihu fa, yanzu da shekara 15, 20 ɗanka ya zama wani abu kamalalle a doron ƙasa, kuma an ɗaga an ce ga uwarsa ga kaza nasa. Wannan yana da daɗi? Duk mai mutunci ya san wannan bai yi ba. To wanda ya fi komai shine wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Kabari ne inda kika san bidiyo, haka Allah zai nuna miki ayyukanki A to Z. Wala yuzlimu rabbuka ahada, kuma Allah ba zai zalunci kowa ba. An gane ko? To su sahabbai sun yi riko da umarnin Allah, ba su ce sai wata sallah ta baya ta sallah mai biyo baya ba. Kuma wannan shine abin da ya kamata. Me yasa suka yi haka? Saboda ba san lokacin mutuwansu ba. Yana daga cikin dalilan. Na farko, son su ga alkhairi, biyayyan su ga Allah da manzansa, sannan ba san za su kai anjiman ne ba. Wani cikin magabata na ga Abdullahi dan Abbas ko Abdullahi ibn Mas'ud, ɗaya daga cikin su, sun zo za a yi sallah, sai aka ce limancin sallah, sai ce a aka ce da Allah ka yi, sai ce to in ne muku wannan sallar azahar ce, ya ce da la'asar ba zan limanci ba. Sai ka ce tabɗi, ashe kana da dogon buri irin wannan? Ce ai mu ba mu tsammanin la'asar ɗin za ta zo muna ban ƙasa ma. Kana da dogon buri? Ku ga fa ba a duniyanci ba fa, ba sabon Allah ba, amma sabai na ganin ma kai tunanin za ka kai an jima ka cika ma kanka dogon buri.
Allah ka sa mu gama lafiya. Mala ya ce wani daban nabi sallallahu alaihi wasallama ila sadaka. Ga wani darasin mai zaman kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nadaba, yayi kira, ila sadaka, zuwa ga mutane su kawo sadaka. Annabi sallallahu alaihi ya kirayi mutane zuwa ga sadaka, su sadaka. Fa badalu nafisa amwalihim, fa badalu, sai suka shimfiɗa, suka miƙa, nafisa amwalihim, mafi tsadan dukiyarsu, mafi tsada na abin da suka mallaka na dukiya, suka rinka miƙa shi. Fa anfaqa Umar bin Khattab, babbanmu ko Umar dan Khattab ya ciyar nisfa malihi, rabin dukiyansa, ya ɗauko rabin dukiyansa ya bayar fi sabilillah. Wa anfaqa Abubakar ne Siddiq. To ga manyan sun zo, mai tabarma ya zo, mai wuri ya zo, mai tabarma zai naɗe. Idan sai na Abubakar ya zo wuri, to an shafa Fatiha. In dai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ke wurin ba, to dole kowa ya saranda. Shi ko sai na Abubakar yana zuwa, ai sai ya ciyar da malahu, dukiyarsa, kullahu, gaba ɗaya. Na kuwa sani gaji masu neman aljannan da gaske. Wa qala alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man jahaza jaishal usrati, duk wanda ya kimtsa rundunar al'usra, ita ce yaƙin Tabuk, an gane ko? Duk wanda ya kimtsa wani soja a cikin waɗanda za su tafi yaƙin Tabuka, an yi shi a watan Rajab shekara na 9 bayan hijira. Watan Rajab shekara na 9 bayan hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya shirya runduna ta yaƙin Tabuka, falahul janna. Ni Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar mai yana da aljanna. La ilaha illallah. Wata za ta ce dama ina wurin ko? To aiko kina wurin, dan sunnan ba ta mutuwa. Sai ki auna da yau din yau. Su jiyan jiya ne, mu kuma yau din yau ne. Ai rundunonin na ma'ana suna nan ko? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma a ma'ana yana nan, tunda koyarwansa na nan, da'awansa na nan, sunnansa na nan, ingantattun hadisansa suna nan. Su waye jaisul usra din? Duk wanda ya gaba gaba wurin taimakon addini, duk wani dan gaba gaban taimakon addini, to sojan Allah ne. Ulaika hizbullah, sojan Allah ne, su ne jaish din na wancan zamanin. To yanzu sai ki duba ki gani cikin malaman da ke koyar da 'ya'yanki a islamiyya, wannan wanda abin da ake bashin ko suturan kirki ba lallai su ɗinka masa ba, amma kullum ga tilawa, ga sunna, ga da'awa, ga kaza. Sai ki kalli irinsu, sai ki sai da gwal ɗinki, sai ki musu ba su jari, su ja jari, su riƙe matansu. Haka ake yi. Ka ce daga nan me zai faru? Duk wata nafilan fa kina da lada, duk wani tilawan ƙur'anin sa fa kina da lada. Ina 'yan siyasa? Ga rundunonin Allah, su ne kuka yi musu. Daga kwana 4 da ya wuce zuwa yanzu a jihar Kaduna, bindiga da motoci ake 'yan siyasa. Bayani ya zo an ba wa na biliyan 1 ya kamfen. Makabarta ta yi shekaru ana neman taimako an ƙi, a kusa da unguwanmu. Ana zuwa shekaran jiyan na kai taron 'yan unguwan, ka ce makabarta ta cika, wani ya fita ya kira honorable ya ce kaza nawa ne? Ce miliyan 4.500. Ce na ba da miliyan 5, kawo account. Papap, ya saki miliyan 5. Ana mita ce honorable miliyan 5. Ka ce ai jiya ma wani ya aiko da nashi, kuma fa ba a faɗa ba. Shi ma an mai waya na ce ka turo wane ya kaza, za a ci mu da yaƙi. Miliyan 10 ta tashi. Gasan duniya, gasan duniya. Jaishil usra, yanzu ana cikin tsananin dama an kira usra ɗin tsanani ne, to ana ciki. Ga masu addini nan suna wahala. Kuma wallahi bari ku ji ko, wallahi sai kun biya hankali wurin haƙƙin, wurin kiyaye haƙƙin masu addini a wannan zamanin. In ba ka ba, al'umman nan ba su wasa ba, sai Allah ya tuhume su. Da an yi mutuwa, wurin wa kuke tafiya, honorable? Mutuwa kuma amsa, gidan wa ake zuwa, honorable? Gidan gwamnati, gidan mai, kasuwa, ina ake zuwa? Gidan malami. Shine wannan wahalallan. In an mutu kowa darewa yake, shi kaɗai ake sa a gaba. In za a ɗaura aure, wa ake sa ya ɗaura? Akan ji a samu wani wanda ke sa wando rabin abin nan ya zo. In mutum na neman aure a gidan mutunci, sai ga ana laɓewa da wa? Da mai mutunci, da mai mutunci.
Algafta malam, da Allah aure ne za a je magana, ka taimake mu a bamu lokaci don Allah, don san Annabi, ina cikin ɗalibanka na Facebook. A'a, ko na masallaci ne ni ba dole bincike kai waye ba, ko gane ba? To ba daidai ba ne. So amma waɗannan malaman, wani zaka ga wallahi mahaifiyarsa ma ɗalibansa ce, mahaifiyarsa ma malamin da ya koyar da ita. Kun ga dattawan malaman nan da suke cikin unguwanninku, ku ji tsoron Allah a kansu. Suna nan da yawansu yanzu duk jininsu ya hau, cutar tsufa ya kama su, hawan jini, diabetes galibinsu, abincin da za su ci mai gina jiki ba su da shi. Kuma haka za a ɗauki 'ya'yanku a mota, baɗa musu ƙura a wuce. Sai da yahon ala gafata malam. A wannan ba ɗan albarka ba ne. Duk ɗan albarka ba zai walakanta malamin shi ba, wallahi al'azim, wallahi al'azim. Kai, barin gaya muku, ni a fahimta ta yana daga cikin abin da ya sa ilimi bai albarka a yau, walakanta malamai da masu da'awa. Eh mana, su ne warasatul anbiya, su ne magada annaba. Ko annabi ya dawo duniya, inda irin wannan al'umman ya tara, sai sun walakanta shi. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Mutum zai cire miliyan 700 ya sai gida, gidan da ma ko ganinsa bai yi ba, kuma gidan na shekaransa 3 har yau bai ma zo ya kalli gidan ba, bai cika ajandansa. Miliyan 700, to nawa ya mallaka a duniya? Me ya shagaltar da shi da har wannan ba kuɗi ba ne a wurin shi? Amma ka cire miliyan 5, ya kamata in Allah baka dukiya ka kalli wasu mutane waɗanda ka san suna da ƙoƙarin yin addini, suna da ƙoƙarin yin addini, ka fitar, wannan karatu yake buƙata, ka kai lissafin school fees ɗinsa, ka ba sa scholarship har da extra. In miliyan 3 zai gama mishi, ka ba shi miliyan 7, ka sallame shi, ka je makarantar ka biya, kuma ka saya mai mashin ko mota ko kaza, ka ce mala a ci gaba da karantar da addini, muna bayan ku. Haka sahabbai suke yi. Kuma na rantse da Allah, da irin wannan ne 'ya'yanka da dukiyanka za su yi albarka. Ita dukiyar da ka tara, ko kaki ko kaso, sai kun rabu, ko ta tsiya-tsiya ko ta arziki, sai kun rabu. Ko ka tafi ka batta, ko ta tafi ta barka, ko ku haihuwar guzuma, ya kwance uwa kwance, ba ka ba dukiyar. Malami ne Ibrahim Daura, bayan da ba mu yi ba akan zai mana wani program, an matsa mai, an tasa shi gaba. Wani ne ya rasu ya bar biliyoyi biliyoyin kuɗi, su kuma rikici na musifa da tashin hankali. Malam Daura ne kada haka da zai iya warware matsalar shi ba, yana ga ƙarshe tattara ya ba su haƙuri ya gaba abin shi. Kana can kabari malam, ana tafka tsiya a ban ƙasa da dukiyar da ka bari. Saboda haka ma kamfen ne, mu muna ma ustazai kamfen, saboda mu ustazai ne. Ba abin da ya mana sutura a duniya da lahira kamar ustazanci. Mun yi boko, bokon kuma da ƙarya ne ka ce mu ba 'yan boko ba ne. Duk inda aka je duniya ka nuna kwalin boko, ka ce kai dan boko ne, alhamdulillah mun mallake shi, amma da shi da tsinken da takaddan tsire mu ne da bambanci a wurinmu. Wannan ustazancin, wallahi tallahi, mu shine arzikinmu. In ma akwai ran da za ta zo mu mu fita daga ustazanci, Allah ka ɗauki rayuwarmu kafin ranar nan, wallahi ba mu buƙatar ta. In dai akwai abin da zai kawo mu daina wannan abin, to ya Allah ka rufa mana asiri, ka ɗauki rayuwarmu kafin mu ga wannan bakin cikin. Ba mu buƙatan shi. Duk ni'imar da za ta zo ta sa mu daina wannan harkan, Allah mun haƙura, ka ba mu haƙuri a madadinta, ka ba mu haƙuri mu lallaɓa a madadinta. Wallahi mutane za su yi mamaki. Mutane na wulaƙanta masu addini, kar ku shiga cikinsu, ku mutunta su, ku girmama su. To ai malaman haka suna ta saɓani, sahabbai ma sun yi saɓani, sahabbai ma sun yi saɓani. Akwai wanda ya kai su imani ne? Abu ne na cikin gida, dukkan su ku so su. In dai malamin sunna ne kawai ku kaunaci malamin sunna, in dai malamin sunna ne ku kaunace shi. Saɓani abu ne daban, ya wahala da ku, ya ɗawainiya da ku, wani abu ne daban, wani abu ne daban. Kuma wallahi da a ce mu irin waɗancan ne masu wanke kashi da hannun hagu, ina tabbatar muku, shi yasa kuka ga wasu suke gane gaskiya ba su fita, ba su iya fita, saboda komai an musu, har fansho da garatuti suna da shi. Ina masu dukiyarmu, ina masu wadatanmu? Yaushe ne amfanin dukiya idan Allah bai da kaso a cikinta? Saboda haka kar ku zama irin waɗancan, kar ku zama irinsu. Duk abin da nan sulasa ya ce, duk wanda ya shirya wata tawaga a Tabuka yana da aljanna. Fajahazahu Uthman, aiko wannan rabon Sayyidina Uthman ne ya ɗauke shi. Sai ga Sayyidina Uthman shi ya shirya rundunar Tabuka. Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan. Malai ce wa nazala qaulullah, Allah madauki kuma faɗin Allah madaukin sarki ya sauka cewa lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun aljanna ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke so, daga abin da kuke so. A zo a ce sadakan masallaci, dama wani saboda tsabar ruwa ya san in canji ne aljihunsu daban, daga 50 zuwa 30 zuwa 100 wurinsu daban. Duk abin da kai 200, 500 suna dama, 200 na hagu, 500 na dama. In ko 'yar Abuja ce tana can ƙasa. An banci maganan fi sabilillah, ya san na gaban wannan zai ɗauko, ita zai jefa. Shi yasa Allah ya tashi kama mutum sai sha baki. Wani aka ce ina sallan juma'a, ana huɗuban juma'a, an zo wucewa da akwati. Kun san ba magana ana sallan juma'a, to ya gaje da jin huɗu ba tunda bai saba ba, shi ya saba ya shaf shaf ne, ya dan naɗa kafa haka sai aljihun sai karkace, sai 1000 sa ta faɗo. Ana zuwa da akwatin fi sabilillah sai ya ciro ₦20 ya saka. Shi kuma wani yana bayan shi, ko yaro ne ko ne, sai taba shi ya nuna mai 1000 wanda ta faɗo a ƙasa. Ya ɗauka ya miƙo mai ya sa mishi ne, sai karɓa ya jefa a roban fi sabilillah. Ai wannan shine sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun nan. Sai da aka idar, na bayan shi ya ce mai, ya ce ka sa ana kuɗi ba ne na kasa ma magana, 1000 ka ne na miƙo ma kawai. Sai dafa kai, maimako ya ce alhamdulillah, sai dafa kai, ya ce mai ka cuce ni. Allah shiryar da mu. To da Allah ta'ala ya saukar da cewa ba za ku taɓa samun aljanna ba sai kun ciyar daga abin da kuke so, faqama Abu Talhata, sai Abu Talhata ya miƙe, ilan Nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya tafi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Faqala, sai ya ce, ya Rasulallahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, inna ahabba amwali ilayya bayruha'u, mafi soyuwan dukiya na a gare ni ita ce Bairuha'u, wata lambu ne mai tsananin kyau wanda akwai rijiya a cikinta, kuma ruwan rijiyan wannan lambun ba ɗaya ke da dukkan ruwan Madina ba. Kun gane ko? Tana da wani idan ruwa mai daɗin sha, lambu ne mai kyau, kowa na so ya rinka sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa yakan sha ruwa daga cikinta saboda daɗin ruwanta. Shi ne ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafi soyuwan dukiya a gare ni ita ce wannan lambun. Wa inna hala sadaqatun lillah, wallahi ga ta nan na ba Allah sadakanta. Kaji wanda suka iya noman lahira malam. Eh, ya ce ga ta nan na ba Allah sadaka. Me yasa? Saboda ya san in kai depositin a wurin Allah garanti ne, ba za a zo a ce maka jari ya karye ba, dala ta karye ba, wannan magana. Wai banki sun kasa cika ka'ida an rufe bankin, ba bankin Allah ba ne wannan. Ya san cewa ya aje ta a hannu wanda ke tested and trusted. Sai ce ga ta nan sadaka ne na bayar. Imamul Bukhari ya rawaito wannan hadithin. Sai malam ya ce wa bi isharatin minan nabi sallallahu alaihi wa sallam, kai ba fa wannan ba ma, nuni kawai da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi lil ghilmani sahaba, ga ƙananan sahabbai, ƙananan yara, ba ma su manyan ba, ƙananan yara kaɗai cikin sahabbai, nunin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi gare su ila fadli qiyamul laili, nunin da ya musu zuwa ga falala da darajar sallan dare. Wannan ya sa yara ne fa, amma sai aka wayi gari kanu ubadan lillahi fihi, sun zamto masu yawan bauta ga Allah a cikin dare, 'yan yara. Amma yanzu duk an koya musu waƙe-waƙen kawai. Qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi ya faɗa li Abdullahi bin Umar, ga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya kare da gare su shi da Sayyidina Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, wa huwa saghirun, a lokacin yana ƙaramin yaro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'mar rajulu, kai madalla da mutum irin Abdullahi, madalla da wani mutumin kirki Abdullahi dan Umar. Law kana yusalli min al-laili, ina ma da yana tashi ya salla a cikin dare. Fakana ba'du, tun daga wannan lokacin sai ya kasance Abdullahi dan Umar la yanamu min al-laili, baya salla, baya bacci a cikin dare, illa qalilan, face kaɗan. Ga fili ga doki sai su kuwa ke ma ga daren nan na shigowa, kuma lokacin sanyi, lokacin watayawan muminai ne a cikin sallan dare.
Gaba ta gaba, ƙarfe nawa za mu tashi, malam? Na ga na wuce. Ha, minti 5. Tadhiyatuhum bi arwahihim lillah, tadhiyatuhum bi arwahihim lillahi, sadaukarwa. Udhiya mun sai ta ce layya ko lankan dabban da muke yankawa. To ne na ɗaukar ma'anar sadaukarwa, shi ma sun ce ma'anarsa sacrifice, sadaukarwa da rayukansu da suka yi lillahi ga Allah maɗaukakin sarki. Suwa ne? Sahabbai da dukkan muminai. Malam ya ce wa fadawun nabiya sallallahu alaihi wasallam bi arwahihim, sahabbai sun fansar da rayukansu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa su yin haka? Ta'atan lillahi, dan tsananin biyayya ne ga Allah. Mu ma Allah ka sa mu kamanta. Atal Miqdad bin al-Aswad, ga Miqdad na dan Aswad ya zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi ghazwati Badrin, a lokacin yaƙin Badar. Miqdad ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yaɗu ala al-mushrikin, a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin mummunan addu'a akan mushrikai. Mun taba karanta da ku a nan da ya addu'a ko ya ɗaga hannunsa haka ake addu'a ai ko wanda ta fi ta ƙarfi ai haka, in ta ƙwari ya kalasta ai haka, in wuri ya wuri, tafiya ta tafiya, haka ake yi. Kun fahimta? To haka annabi sallallahu alaihi wasallam rinka yi har sai da ya juya hannuwansa ba ya sama, mayafinsa da na sauka. Sayyidina Abubakar yana maidawa saboda tausayin manzo Allah da yake yana, ya Allah, waɗannan su ne kaɗai masu yi masu jada a ban ƙasa, in aka halaka sai yau Allah ba sauran da za su tsaya a yi addinin nan. Allah sarki, bai ce jam'iyyar mu ta mutu ba, ba maganan tazarci a addinin Allah, addinin Allah. Shi yasa yau ko shugaba za ka zaɓa, in dai ba addini a ajandan zaɓen shi, to kai ma ka bi, in ma baka bi ba shi ya bi maka, ko ba haka ba ne? Don haka wanda zai ba addini dama shine namu, ko mai dama dama haka ne. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka daga hannunsa, sai na baka na mayar mai, yana cewa Allah ba zai wulaƙanta ka ba, Allah ya amsa, manzo Allah tausasa ma kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sauke hannu, sai ya ɗibi ƙasa a hannunsa, sai ya maida shi ƙasa da ƙarfi. Idan Balarabe ya fushe maka haka, to in ka san baka shirya mutuwa baka gudu. Eh, in ka san zaka iya faɗa har a mutu, to shi ma ya shirya. Amma in kai ba wannan ne ajandan ka ba, to kar ma ka fara faɗa da shi, dan wallahi ba zai ji bari ba. To shi na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗibi ƙasan ya zuba a ƙasa ko sai ce sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha. Yace wallahi sai mun fafare su sun juya a guje, ko sun gudun ba su tsira ba, za mu haɗu a kiyama. Kiyama kuma nan tafi musu ɗaci da baƙin ciki, don wuta za su wuce. An gane ko? To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a ranar Badar, sai Miqdad ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yana yayin wannan addu'an, faqala, sai ya ce masa, la naqulu kama yaqulu qaumu Musa. Allahu akbar! Kaji ɗaliban arziki, mazajen farko ɗiban fari. Shi yasa duk wanda Allah mai gamdakatar, sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sami Allahu liman hamida, kana cikin wanda suka ce rabbana wa lakal hamdu, ka tsira. Duk wanda aka ɗibi dukiyarsa da ita aka fara ba da zakka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim. Duk wanda aka yadda da hankalin shi, aka yi shawara da shi, wa shawirhum fil amr, to duk wanda bai bi hanyarsa ba ya taɓe. Kuma duk wanda ya zage shi, wallahi in bai wasa ba wuta zai tafi. Yan Shi'a sabai kenan. Ku ji fa da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya ga yanda yake, halin da ya shiga, sai bai tsorata shi ba. Ke yanzu kila mijin kina gani ya ce to ni fa abu fa a hankali fa baban wani, sai ki ƙara kiɗin ma shi ma shi ya tsorata, kin tsorata shi. To amma Miqdad gashi sai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi mu fa ba za mu ce ma irin mutan abin da mutanen Annabi Musa suka ce mishi ba. Suka ce idhab anta wa rabbuka faqatila, ko ka tafi kai da ubangijinka ka je ku yaƙin, inna hahuna qa'iduna, mu dai muna zaune ana. Yace mu ba irin waɗannan ƴaƴan ba ne, mu ƴan halas ne. Abinda za mu ce maka shine walakin na nuqatil, mu za mu tsaya mu yaƙi tare da kai. An yaminika, in ka juyo dama gare ka, mu za mu ka gani barada ne a gefenka na dama.
Wa an shimalika, in ta ɓaci ka juyo hagu, zaka tadda mu masu kai farmaki muna kare ka da addininka. Wa baina yadaika, in ka ɗaga kai gaba sahabbanka zaka tarar, ba za mu gudu ba duk wahala. Wa khalfaka, bayan ka ma kar ka ji tsoro, ba sai ka juya ba, dakka suna tsaye sai sun ɗaga tutan Allah. Qala bin Mas'udin, Abdullah dan Mas'ud ya ce ba tatsuniya ba ne, ba daɗin baki ba ne abin da ya faɗa, radiyallahu anhu. Yace wallahi wannan abin da Miqdad ya faɗa, fara'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ashraqa wajhahu, fuskansa ta haske, wa sarrahu, kuma wannan magana ta Miqdad ta masa daɗi. Amma kan saboda ƙarshen cin amana sai a zo a walakanta malaminka, kuma a ganka cikin munafukan da ke ziga. An kore shi a masallaci, ka haɗa kai da su. Kuma duk lalacewar limami ya fi 'yan kwamiti. In kuna cikin su ku yi haƙuri. Ni da abin da na sani kenan, ko abin da na yadda da shi kenan. Ina fata an fahimci wannan. Wallahi duk yanda za a yi, nawa shine nawa. So da na san ba yanda za ka zama limami ba wani kaso na Ƙur'ani a zuciyarka, ba yanda za a yi ka zama limami ba ka da miza, ba wani abu da ya bambanta ka da sauran jama'a, bai yiwa. Ko a iskanci ne, wanda ka ga oga ne, to original ne a iskancin. Mun gani a prison, ga katti wani wallahi nan ɗin shi ya kusa cinya na, in yadda ke ka wannan sai haɗa ka da bango. Amma muka ga ɗan ƙaramin yaro kamar ka tura hanci shi ke juya su. Muka ce musu wannan yaron, suka ce kai malam danja ne wannan, wallahi danja ne, small but mighty. A wannan yaron bai taɓuwa malam, in ka taɓa shi hanyar ka za ka yanzu ma sai ka ji an kona gida, an kashe wani a waje in ka taɓa yaron nan. To haka addini, addini kuna tare ku riƙe malamanku. Ina faɗi wannan saboda siyasa ta zo ne, na sani yan sharri za su buɗe faifansu, zagi, cin mutunci an fara ma. Ko ɗazu wani sai da ya mun magana. Yanzu ne yanzu duk shekara 4, 8 da aka yi suna cin baƙar wahala da ku, rufe matattunku, addu'a ga matanku, sulhun aure, haihuwa, kaza. Mutum ma ya shiga matsala a ofis, mala a sa ma addu'a, a ka yadda ya fi ka wurin Allah kenan. Sai yanzu shine abin walakanta, ba abin walakanta ba. Ina fata mun gane, ba ina tsarkake su ba ne, amma din da za a je a dawo a gane cewa wallahi su ba walakantattu ba ne. An fahimta ko? Allah ya taimake mu. To don haka dai a ƙarshe ya ce daga fuska nan sallallahu alaihi ta yi haske, kuma wannan magana ta faranta mai rai. Ya ne abin nufi kauluhu, maganan Miqdad. Imam Bukhari ya ruwaito. To ba za mu je ƙasa ba kenan, a gama ne ya cika. To shikenan, insha Allah. Yanzu yaushe za mu karisa? Gobe? Goben nan akwai sarari ko? Ni da na so in ce ko Alhamis ko Asabar. Kuna karatu a nan Asabar ma kuna yi? Hai, Allah mai iko. To kwa haƙura ne kawai tunda an yi abin da aka yi, a koma littafai. Ala Adam workers a Lahadi ai ba ta taɓuwa, ina bakan dami ya ce Lahadi ai. Ai Lahadi kamu duk ma wanda ya sa ran Lahadi ya buga fawul, sai dai ni iko Allah. To yanzu ya Musa gobe? To wallahi Allah ya sani zan takura, amma dai Allah ya sa shine mafi alkhairi. Allah, in Allah da gobe sai mu karasa ko? Amma gobe fijo za mu yi, sai mu samu mu karasa da wuri. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.